Yeah. Aha. Yeah.
Miskila. Miskila kayataccen kafce ne na kamfanin Al-Hussein Record masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. Miskila kayataccen labari ne akan wani gawurtaccen sheɗan. Ba shi da wani burin da ya wuce ya ga ya mallaki miskilin iko don addabar duniya. Bayan samo wacce ta faɗa a cikin rafin ne, da fitowarta gaba ɗaya ta tsorata take ba wa yayarta labari da sauran masoyan nasu guda biyu da suka samo a hanyarsu ta zuwa Ramnalgat. A cewarta ne, lalle a cikin wannan rafi da ta faɗi, wani hannu ta gani da idanuwanta bibbiyu ya shaƙe mata wuya, amma bata ga sauran gangan jikin ba. Hakan ne yasa gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya, suke mata ganin lalle ta zama gasharuwa tunda ta faɗa cikin rafin, ta tsorata ne da faɗa cikin rafin, shi yasa ta koma tana yawan sambatu ba gaira ba dalili. Hakan ya matuƙar ba ta haushi, bata sake ce da su uffan ba, ta wuce gaba ta kama hanyarta na zuwa inda ta nufa. Abin ya matuƙar kulle wa 'yan matan kai yayin da suka karasa masaukinsu, sannan suka ga gidan da ma suka sauka, ashe gida ɗaya za su sauka da su da masoyan nasu wanda suka yi gamo da su a cikin jirgin kasa. Tabbas wannan kafce yana kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Miskila na kamfanin Al-Hussein don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap. Masoya, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka mai suna